Baba Suda,
Sarkin Labari. Tun daga Zaria ya zo Kano zai ga likita ba shi da lafiya, amma kuma da ya sauka a tashar mota ya ga wata falleliyar budurwa ta ɗau wanka, sai ya fasa zuwa gurin likitan ya bi ta.
Gaskiya yarinyar ta burge ni, kuma wallahi ta bani sha'awa. Na rasa inda zan yanda ka san aljanna wallahi. Kawai na je na same ta na Kyau ne kawai, Allah ba ta kyau.
Kwalliya ta haka ko?
To wai ashe ‘yar jami'a ce ta sauya masa harshe ta koma Turanci, ya ce shi ma yana ji.
Na ɗan mata Turanci, "Hello, how are you?" Ta ce lafiya lau, she's fine.
To ɗan Zariyan dai ya bi ‘yar jami'ar har cikin makaranta wajejen hostel.
Dalilin da yasa da ringa binta kenan har ta sauka. Na sauka ni ma a lambar ne ta bani lambar waya, sai na bi ta har cikin makarantar.
Tabɗijan. To koya aka ƙare tsakanin wannan bazazzagi da falleliyar budurwa ‘yar jami'ar? A hannu guda kuma, an kai kora Alhaji Musa Huntuwa ya gudu, shi kuma Tukuro ɗan Dawakin Kudu ya shiga hannu.
Alhaji Musa Funtuwa yana ganin ku ya gudu, ni ɗan Dawakin Kudu ne, sunana Tukuro.
To, ka ji kuma wata sabuwar cakwakiyar ta daban, idan muka juya wani ɓangaren kuma, sai mu ce a ringa kula da lafiyar baki saboda gudun kwatance.
Warin bakinsa idan ya yi sai ka ji zuciyarka tana tashi, kana yi kana kautar da fuska idan ya yi wata magana saboda warin bakin nasa.
To ba ma fa su kaɗai ba ne, ku dai kawai ku biyo mu zuwa can cikin shirin. Mai sauraro, Assalamu alaikum, wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne yake muku lale marhabin ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Alhamis, jajiberan Juma'a. Amma gabanin mu tsindima zuwa can cikin shirin, bari mu fara yada zango a teburin labarai mu karɓa taƙaice.
Mai martaba Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero ya buƙaci babban bankin ƙasa CBN da ya saurari ra'ayoyin al'umma game da canjin kuɗi da gwamnatin ƙasar nan za ta yi. Sarkin ya bayyana hakan ne lokacin da yake karɓan bakoncin shugabannin babban bankin ƙasa CBN a nan Kano ƙarƙashin jagorancin Alhaji Ahmadu Bello Umar yayin da suka ziyarce shi a fadarsa. Alhaji Aminu Ado Bayero ya ce jin ra'ayoyin al'umma zai ƙara wayar da kansu game da tsarin canjin kuɗin da kuma tsarin amfani da e-naira da aka ƙaddamar. Ya kuma ƙara da cewa yin amfani da kafafen yaɗa labarai zai samar da samun sauƙin hanyar wayar da kan al'ummar jihar nan da ma ƙasa baki ɗaya. Rundunar tsaro ta Civil Defense a nan Kano ta samu nasarar cafke wani matashi da take zarginsa da laifin satar wayar wutar lantarki. Ta cikin wata sanarwa da jami'in hulɗa da jama'a na rundunar DSC Ibrahim Idris Abdullahi ya fitar, ya kuma rabawa manema labarai a yau Alhamis. DSC Ibrahim Idris ya ce sun kama matashin ne mai suna Inuwa Sani da tsakar dare yana yanke wasu wayoyin wutar, wanda a nan take suka cafke shi. Daga sashen labarai, Zainab Aminu Bakuri.
To daga karatun labaran sai kuma jakadiya Riƙayya Sani Abdullahi da za ta karanto wasu daga cikin saƙonnin ra'ayoyinku da kuka turo a kan jigon rahotanninmu na jiya, wanda ya kalli batun yanda yanayi na sanyi yake janyo makara a ɓangarori na rayuwa daban-daban.
Salam Baba Suda, a dinga tashi da wuri komai sanyi don gudun makara. Sako daga Sagir Saga ‘yar gaya. Ya kamata a ƙara wa ‘yan makaranta lokaci, sakamakon yanzu lokacin sanyi ne. Sako daga Shu'aibu Gwagwarandam. Ɗalibai da ‘yan kasuwa, kai har ma da kowa, lokacin sanyi sai haƙuri. Daga Abdulkadir Kadawa. Mu iyaye muna aiki, amma don Allah kar mu gajiya, saboda mu ne gatansu, su ma ‘ya'yan su ne gatanmu. Daga Garzali Gaza Angon Zainab, saƙon AD na Abbas Bunkura cewa yake, gaskiya sanyi yana sa a makara, sai asuba ta yi za ka fi jin sanyin. Shi kuwa saƙon yayan Surayya Angon Bebi cewa yake, tabbas a wannan yanayi na sanyi dole mu yaba wa iyayenmu mata. To fa, Allah ya sa mu ga wucewar sanyi lafiya, saƙo daga Alƙasim Isa Dukko. Salam Baba Suda, sanyi fa ba wanda ya bari sai dai Allah ya fitar da mu lafiya. Daga Abba Gemu ‘yar gaya.
Jigon rahotannin a yau zai Kalli batun yadda wani matashin bazazzagi ɗan Zaria ya zo Kano zai ga likita ba shi da lafiya, amma kuma yana sauka a tashar motar Kano layin, sai kawai ya yi tozali da wata falleliyar budurwa ta ɗau wanka, ai kuwa sai ya fasa zuwa gun likitan ya bi ta, tabɗijan. Lalle wani aikin sai dai bazazzagi daga Zaria. Kuma ƙarshe da ya bi ta zai tsara ta sai ya fahimci ashe ’yar jami'a ce, nan fa ta sauya masa harshe ta koma Turanci, sai shi ma ya ce mata ai yana ji. Ƙarshe dai ya hau baburin da ta hau ya kuma sauka a inda ta sauka. Kuma bai tsaya iya hakan ba ya bi ta har cikin jami'ar tasu can wajejen hostel yana tsara ta. Daga ƙarshe kuma aka yi zargin bazazzagin fa ya jiƙa aiki a jami'ar. Bayan kuma ashe tun daga bakin adaidaita sahun ma ya fara tsara abarsa, ko da dai ya ce wai su a can wasu ’yar kura-kura suke kiran baburin adaidaita sahun.
Mu can yan Zaria abin da muke kiran shi kenan. Ka gane? A ce dai na pep. To da na gana pep ɗin nan, maimakon na hauta in tafi in je in uzuri na, gaskiya yarinyar ta burge ni kuma wallahi ta bani sha'awa. Na rasa inda zan, yanda ka san aljanna wallahi. Kawai na je na same ta na Kyau ne kawai, Allah ya bata kyau.
Kwalliya ta yi haka ko? Ko dai ta sa jan baki da hoda ta haɗa da gazar da katambur ta hau coge.
Kawai dai budurwa ce dai ta yi kwalliya dai lahiya lau ta haɗu. Na je na fara ɗan mata magana, na ɗan mata turanci, "Hello, how are you?" Ta ce lafiya lau, she's fine. Ba da turanci ma muke magana da ita.
Ashe ba zazzagin ya iya turanci.
Eh mana, na ce idan ba za ki da abu ba dan Allah, let me just follow you mu ɗan tattauna ana pep ɗin.
To wai ashe ma sai da ya ce ta ba shi lambar waya saboda ɗan tattaunawa.
Na ce ta bani lambar waya, ta ƙi, ba inda ban yi da ita ba. To dalilin da yasa da ringa binta kenan har ta sauka. Na sauka ni ma a lambar ne ta bani lambar waya. Kaga in ta bani lambar waya magana ta ƙare. To ta ki bani lambar waya, sai na bi ta har cikin makarantar. Da ta kai wani hall ta ce to ita fa tafiyan ta kenan. Na ce to yanzu shikenan haka za ki ƙyale ni tun daga inda muka taho? Sai ta ce to ya ta iya, sai dai in yi haƙuri. Sai na ce to shikenan, saduwan alheri.
To bazazzagin fa an yi zargin ya jiƙa aiki a jami'ar.
Juyawan da zan yi, wallahi na ga an sa waya caji, caji fa aka sa wayan, wallahi na ɗauke ta.
A cikin jami'ar?
Eh, a socket aka sa ta, sai na ɗauke ta wallahi. To aka zo aka tambaye ni nawa ne, na ce ba nawa ba ne wallahi.
Tun a gurin?
Tun a gurin na ce ba nawa ba ne, har aka kira masu shi aka ce ba za a ba su ba, aka kawo ni har station. Sannan a station ne aka zo aka ba su wayan su, sai suka tafi, ni kuma aka kawo ni.
Wai kai ba Kano ne ko ina?
Ni?
Eh.
Ba Zazzaki.
Ok, kai ba Zazzagi ne?
Eh, Zaria, daga Zaria nake.
To wai ba irin ta a Zaria ne?
To ba wai babu ba ne, amma wannan kamar yadda na faɗin ma yanda ka san aljanna.
Saboda tsabar kyanta.
Wallahi wallahi haka nan kawai na ringa binta har kaddara ta faɗa a kaina, kuma wallahi na rungumi kaddara.
To wai ashe tun ma kafin a kai shi kotun da tuhumar satar wayar, sai da wasu Kanawa suka ringa yi masa wasan zage-zagi da Kanawan.
Ko da aka ɗauko ni ma daga station za a kawo ni nan, mutane biyu sun tambaye ni ni ɗan ina ne, nace ni ɗan Zariya ne. Sai suka ringa min dariya, suka ce ai dama yan Zariya akwai su da san mata. Wallahi haka yake ta ringa gaya mini. Ce to in baka so mace ba ta za ka yi aure? To ni kaga gaskiya domin Allah kaga abin da ya faru da ni. Kuma Ita ina ko ta sani?
Yanzu ita ta san me ya faru?
Bata sani ba. Mun rabu da ita, mun yi hannun riga da ita tun a hall din. Bata san ma halin da nake ciki yanzu ba. Da na anshi lamban wayanta ma a lokacin, kaga da in na kira ita za ta fitar da ni cewa ga inda muka haɗu da ita. Kaga Soyayya ne wallahi.
Yanzu me sila kenan?
So ne ruwan zuma in ji wasu, wata sakace ruwan guba ne. So dangin mutuwa ne shi don baya duba rarashi, so guba ne kama da madara yake. Shi masoyi yana da gaggawa, buri na yayi wasu ƙawa, shi kuma so kama da kura yake. So ne bakin duhu zalla, Fa kai ita zai yi ma illa, ciwon so baya biɗar sassaƙi.
To gaskiyar ka dai Bureka, tabbas ciwon naso ba a yi masa magani da sassaƙen, domin ko shi ma bazazzagin ciwon haƙori yake fama da shi, amma da ya sa'a lokacin bai tashi ba, sai ya bi masoyiyar tasa ya manta da lalurar.
Kaga haƙori na ban da lafiya.
Baka yi ba ka gane soya yake.
To, Bureka bazazzagin dai ya ce yanzu shi ya yi ritaya, wai daga yanzu idan ya ga ‘yar jami'a ba zai ƙara kula ta ba.
Gaskiya zan kiyaye, tunda kaga yanzu ita ta jefar da ni cikin wannan matsalan da nake ciki. Ban sani ba na wani, amma ni dai gaskiya zan kiyaye daga yau. Gaskiya ni yanzu na koya hankali. Gaskiya in na nemi yarinya, in na mata magana minti 1 minti 2 bata bani haɗa kai ba, wallahi ƙyale ta zan yi. Ba zan ƙara bin ta ba ko in ringa cewa wai waye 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 har in je in shiga matsala.
To shikenan yanzu ba zazzagi ba zai auri ba Kanowa ba?
Zai iya mana, amma ina gaya ma ne ni a yanda rashin haƙuri na ya sa na bi yarinyar har na pep ina ta binta. Kaga ko da ina da haƙuri da tun a nan da bata bani lamba wayan ta ba kawai zan haƙura da shi ne. Kaga rashin haƙuri ya sa na bita.
To, ɗan Zaria, ai, gwara dai a kiyaye a ringa daura zuciyar ana yin haƙuri, domin da ka yi hakan wataƙila da ba a yi hakan ba. Tun da dai yanzu kaga za ka tsaya gaban alƙali da tuhumar satar waya. Dalilin kasa daura zuciyarka ko haɗiye ƙwalamar taka da kai akan falleliyar budurwar ‘yar jami'a. Kuma wani ikon Allahn sai ga shi ma tun kafin mu kammala haɗa shirin na wannan rana har ya tsaya a gaban alƙalin. Ya kuma amsa laifukan da aka tuhume shi da su guda biyu, inda alƙalin kotun ta shari'ar Musulunci Sani Tanimu Sani Hausawa ya ɗaure shi shekara 1 ko tarar 30,000 a laifin shigar laifi da yawa jami'ar. Sai kuma shi ma laifin satar shekara 1 ko tarar 40,000. Wai, ashe haka kallo da bibiyar falleliyar budurwa ‘yar jami'a yake da tsada a gun bazazzagi? Domin dai yanzu da babu kuɗin an tafi da shi can gidan maza, kaga kenan matashi ɗan Zariya ya haɗa dogon layi, daga Zariya sai tashar mota ta Kano layin. Sai kuma shi da ‘yar jami'a a baburin a daidaita sahu, daga nan kuma sai cikin jami'ar bakin hostel sai ofishin ‘yan sanda sai kuma kotu, ƙarshe a kurkuku, ala kyauta. Kuma labarin shi ne jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa ta lambar waya 08091144995 muna dakon. Kuma yanzu za mu je ga rahoton warin baki, wanda idan me shi ya shigo ko ta shigo cikin mutane, sai a ringa kau da kai idan ya magana. Bari dai na barku da jakadiya Fa'iza Abubakar Zawa ciki, amma fa ba ita ce take ba, ita kawai rahoto ta haɗa mana.
Mutane da dama na ƙauracewa zama a kusa da masu warin baki, saboda sun ce suna cutar da su tare da hana su sukuni a lokacin da mai wannan larura ya buɗi baki domin yin magana. Wasu kuma suna jin kunyar nusar da mai wannan larura cewa ga fa irin halin da bakinsu yake ciki na wari. Wasu kuma da sun ji suke faɗa saboda taimako ne, ba su san ko ya san bakin nasa yana warin ba. Wannan yasa muka tattauna da wasu daga cikin mutane don jin idan sun zauna a kusa da mai warin bakin ya suke ji.
Gaskiya bakin mutum in yayi magana warin nan ba daɗi, saboda me baya wanke baki. Na taɓa gaya mai ya gyara, ya ɗau shawara ya gyara. Kullum in ya tashi zai yi brush, da yamma ma zai yi, da safe ma zai yi, ya daina.
Idan na zauna da shi ina cutuwa, zai iya haifar min da wata cuta ko wani abu.
Ka taɓa gaya masa yana wari bakinsa?
A gaskiya ban taɓa faɗa mai ba.
Eh, na taɓa zama da shi. Da zaran yayi magana zaki ji bakin shi na wari sosai.
Kin taɓa gaya masa?
Eh, na taɓa faɗa gaya masa. Bai ji daɗi ba. Ka ce wa mutum bakin sa na wari, ki da shi baya ji kin gani. Ka gaya masa kuma kin ga ba daɗi.
Eh, na taɓa. Warin bakinsa idan yayi sai ka ji zuciyarka tana tashi bakin nasa idan yayi magana, ko kuma kuna zaune kuna magana tsakaninka da shi, ba kana yi kana kautar da fuska idan yayi wata magana saboda warin bakin nasa.
Ka taɓa samun saka masa magana akan warin bakin da yake yi?
A ni gaskiya ban taɓa mai ba, ina mai kara sai dai in nuna mai sanin ɗin bakin sa yana wari.
To me yasa ba za ka iya gaya masa ba?
Ina kunya kar ya zo kuma abin ya zo da faɗa. Mutum sai ya ga kamar kare na mai hankali ne, ko baya brush ko baya wani abu.
Mun ji ta bakin masanin maganin gargajiyan nan Dr. Mamman Adam Ɗorayi, garejin Kamilu, ya yi mana bayani abin da yake kawo warin bakin.
Mutum ya ci abinci din kwanciya ko da dare ko da safe ko da rana, ba a son wannan. Sannan kuma abu na gaba, yana ci abinci mai zafi, za ki ga aje ruwa mai sanyi ko ruwa mai ko lemo mai sanyi, to wannan ciki baya son wannan. Sannan kuma ba a son mutum ya ci abinci da yawa ya take cikinsa. Sannan kuma ba a son mutum ya dinga zama da yunwa over har sai ta mai illa, ba a son wannan.
Ya yi kuma yi mana bayanin ya za mu magance warin bakin.
Ya ƙoƙari dinga sa face mask, sannan kuma dinga sanin abincin da zai ci. Wani abincin yana alaka da ruwa mai yawa. Sannan kuma mutum idan ya tashi da safe ya sha ruwa, ya sha ko da rabin kofi ne, kuma ruwan nan ba mai sanyi sosai ba. Sannan kuma mutum an mutane da ke tumbi kuma su kuma su dinga yawan motsa jiki da training, yana taimakawa ƙwarai da gaske.
Warin baki dai ba shi da daɗi a duk lokacin da aka shaƙi iskarsa. Ya kamata a kula da lafiyar baki, kar sai ana magana aji yana tashi. Fa'iza Abubakar Zawa ciki, Baba Suda.
To jama'a sai a kiyaye don gudun kar a faɗa cikin yanayin a zo ana ta kwatance, kaji ana faɗa ana wani wari kamar ruwa na kowance na yin magana, ala kyauta. To a nan kuma wata kora jami'an bijilante na unguwa uku ‘yan awaki su Adamu Abubakar fiya-fiya suka kai. Kuma kai korar ke da wuya sai Alhaji Musa Huntuwa ya take a guje, shi kuma Tukuro ɗan Dawakin Kudu ya faɗa hannu.
Sunana Tukuro, ni ɗan Dawakin Kudu ne.
A nan a ina muka kama ka?
A ‘yan gizo.
Me kake muka kama ka tsakaninka da Allah?
Ƙwaya nake sayarwa.
Wa yake kama ƙwayan?
Alhaji Musa Huntuwa shi yake kawo min ƙwaya.
Ku da suwaye yaran Alhaji Musa Huntuwa wanda yake kawo ƙwayoyi a nan?
Gaskiya alal aƙalla ni dai ban san iya adadin su ba, amma suna da yawa.
To kai waye haɗa ka da shi?
Wani abokina ne ya haɗa ni da shi. Nake Gareji nake, amma oga a yi man haƙuri, insha Allahu yanzu zan koma gareji na in ci gaba da aiki.
Da aikin me kake yi? Yanzu shi na Alhaji Musa.
Yana ganin ku ya gudu.
To jakadan labarin dai Abba Ibrahim Lafazi ya rawaito cewa kwamandan bijilante ɗin ya ce dama sun daɗe suna yin kwanto kafin kamun.
Shi ɗan Dawakin Kudu ne, Alhaji Musa kuma mun daɗe muna farautar shi ba mu kama shi. Wannan kuma yana daga cikin yaran Alhaji Musa Huntuwa wanda yake raba musu ƙwayoyi. Alhaji Musa Huntuwa ɗin nan mun taɓa kama shi, muka kai shi NDLEA, kuma an sun kai shi kotu, ya je ya ci bursin, ya dawo ya ce mana ya tuba. To ashe bai tuba ba, muka samu labari na sirri kwanan nan ya koma hanyar Dawakin Kudu, duk shi ke raba ƙwayoyi a wannan titin. Shi ma in Allah ya yarda muna nan zamu ƙara cafke shi da izinin Allah. Matakin da zamu ɗauka kuma wannan zamu kai shi NDLEA insha Allah. Kuma abin da muke kira duk wani mai harkan ƙwaya da yake wannan guraren to ya ƙoƙari ya tuba, domin muna gab da kama shi in Allah ya yarda.
To kowa dai ya ɗebo da zafi aka ce bakinsa, mu dai mun tafi wajen jakadiya Aisha Ibrahim Abdul, ta kawo mana fannin nan namu na.
A wannan makon fannin namu na tabɗijan ya yi duba ne a kan yanki. Mai sauraro, muna magana ne a kan yankin Afirka, duba da cewa mu ma a ciki ƙasarmu Najeriya take. Sai dai Afirkan na da yankuna daban-daban, kamar Afirka maso yamma, Afirka maso gabas da kuma Afirka maso kudu. Ko a wanne yanki ƙasarmu ta Najeriya take? Tambayar da abokin aiki Adam Abdullahi Indallahi ya yi wa wasu daga cikin mutane kenan.
A nahiyar Afirka, Najeriya wani yanki take?
Arewa maso gabas kudu.
Yammacin kudu.
Najeriya tana nahiya ta Afirka ta yamma.
A arewa take. To ni dai zan ce dai yankin Najeriya tana kamar arewa haka.
Arewa maso kudu kenan.
Gabas.
Najeriya tana yankin yamma maso Kudancin Afirka.
Nasiru Salisu Zango, fitaccen ɗan jarida ne a ƙasar nan, ya bayyana mana yankin da ƙasa Najeriya take.
To, Najeriya tana ɓangaren Afirka ta yamma kenan, abin da ake cewa West Africa, nan ne inda Najeriya take da kuma makotanta.
To sai kuma wani makon idan Allah ya kai mu, za ku ji mu da wani sabon maudu'in, amma fa ta cikin fannin namu na Aisha Ibrahim Abdul, Baba Suda.
To daga tabɗijan ɗin sai kuma dattijan ‘'yan zazu da zai zo a cikin kalmomi daga fada.
A wannan makon za mu duba ne akan kalmar kuskus, ko me take nufi? Don jin ma'anarta mun yi taɓin alli da Siraja Mamuda, wanda aka fi sani da Siraja Dogari, ɗan mutan Sani mai naki.
Shi kuskus rawani ne wanda mutanen fada ne suke sa shi, musamman yaran sarki da yaran hakimai. Za ka gan shi da raga-raga kamar gidan sauro, ba wai ainihin gidan sauron ba ne, shi akwai ado a jikinsa, domin kusan mata ma ‘'ya'yayenmu akan musu ado a atamfa da shi. Kuma za ka gan shi har da kyalle-kyalle a jikinsa, ko na launin jazzaiba ko farar zaiba, za ka iya ganin sa a jiki. Yaran sarki suna amfani da shi, yaran hakimai ma suna amfani da shi. Kuma wani zubin wani hakim ma in yi wata kwalliyar in ya sa shi, sai ka ga ya saje da alkyabbarsa ko da zubunin da ya sa daga ciki.
Da fatan za a biyo mu wani makon don jin mu ɗauke da wata kalmar da take ɓanta da fada. Abubakar Sabo, Baba Suda.
To da haka ne kuma mu ma za mu ja linzamin sukuwar farin dokin shirin na wannan rana a ƙofar fadan. Abba Ibrahim lafazi ne jami'in da ya ɗawainiyar sada ni da ku, sai abokan aiki ‘'yan biyar sarakan zazu, ni kuma Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki, nake rufewa da tammat bihamdillahi na bar ku lafiya, wassalamu alaikum.